Da sake saduwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, mai kawo muku tarihin jihar Kano tun shekara 1000 da ta gabata, tun zamanin Maguzawa, inda muka fara baku tarihin ƙofa ta farko wacce aka fara ginawa, wato ƙofar Kansakali. Daga nan muka baku tarihin ƙofa ta biyu, ita ce ƙofar Waika. Daga nan sai muka baku tarihin ƙofar Dankwai, wacce ita ce ƙofa ta uku, wacce ake kiranta da ƙofar Dawanau a yanzu. Daga nan sai muka wuce, sai muka baku tarihin ƙofar Ruwa, wacce asalin sunanta shine ƙofar Lunkwi, wanda a yanzu ake kiranta da ƙofar Ruwa, inda muka ci gaba da tafiya ana ginin badala, ana saka ƙofofi, har muka zo ƙofar Mazugal, wanda tun a wancan lokacin sunanta ƙofar Mazugal, a yanzu ma sunanta bai canja ba, sunanta ƙofar Mazugal. Bayan wuce ƙofar Mazugal ne inda muka ci gaba muka je ƙofar Adama, wacce ita ce ake kira ƙofar Wambai a yanzu, wacce ƙofa ce wacce ta ci suna har guda uku. Da farko ƙofar Adama, ƙofar Dagaci, sannan a yanzu ake kiranta da ƙofar Wambai. Duk wannan gine-gine dai da aka dinga yi, an fara shi ne tun shekara ta 1112, inda sarkin Kano na wancan lokacin Usman Gijimasu Ɗan Warisi, inda ya fara tunanin ya za a yi ƙofofi, inda ya tara masana wanda suka san yadda ake yin gini, inda aka fara haƙan gwalolo, sannan aka rinka fito da ƙasar, ana yin tubali, ana kuma ɗorawa, inda daga cikin ganuwar ne ake yin matattakala, sannan a yi ƙofofi wanda ƙofofin ake kiransu da ƙofar zanƙwai, wanda idan abokan gaba sun kawo hari a wancan lokacin, ko da ƙofar gari tana rufe, za a rinka harbinsu da kibiyoyi suna daga wajen gari. Sannan kuma duk ƙoƙarinka ba kai saka tsallaka wannan ramin da yake bayan badalar ba. Wannan shine dalilin da yasa aka ƙirƙiri badala, don sabida a kare garin Kano daga mahara. A wancan lokacin dai sarkin Kano Usman Gijimasu ya ci gaba da saka ɗansa wanda muka sani, wanda ake kiran shi da Yusa, cewar shine makama na farko a jihar Kano, wanda wato yake kamawa sarkin Kano aiki kenan. Shine Yusa, makaman Kano na farko kenan, inda sarkin Kano ya bar masa aiki, shi kuma ayyukan mulki da sarauta ya koma gidan sarauta ya ci gaba da yin sarauta. Masu kallon mu da sauraron mu, in kuna biye da mu za ku ji cewar ainihin wannan gidan sarautar na sarkin Kano a yanzu, inda sarkin Kano Aminu yake, ba shine ainihin gidan sarauta na farko ba. Na farko dai shine wato wannan gidan makama ɗin, sai kuma na biyu shine gidan wato asibitin Hasiya Bayero, shine gidan sarauta na biyu. Sannan kuma aka zo inda sarautar take a yanzu, inda sarkin Kano Aminu Ado Bayero yake, shine gidan sarauta na uku. To yanzu za mu ɗora a ƙofa ta tara. Ƙofa ta tara dai ita ce ƙofar Ƙawaye. Ita dai ƙofar Ƙawaye tana nan kusa da ƙofar gidan ɗan iya Aminu Bayero kan Karofi a cikin birnin Kano, amma a yanzu babu ita, sai dai gidaje da suke daidai wajen. Wannan ita ce ƙofar Ƙawaye, inda wato makaman sarkin Kano Yusa ya ci gaba da haƙan gwalolo, inda aka bi aka ci gaba da tafiya da haƙa. Daga nan gidan sarauta aka yi cilla, aka yi ɓangaren kudu, wanda tafiya ta yi tafiya ana cikin wannan haƙa ana fito da ƙasa. Kuma maguzawa na wancan lokacin, maza da mata, suna ta kiɗe-kiɗe, suna waƙa, suna ziga masu haƙan, inda ake yin haƙan da kwando da magirbi, ana ɗibo ƙasan nan, wasu kuma suna kwaɓawa, ana yin tubali, ana ci gaba da sassaka wannan tubali, ana yin ginin ganuwa, ana shafe, ana yi mata shafe da makuba. Sannan idan aka zo daidai inda ƙofar gari take, bayan Yusa ya shata, sai kuma a fitar da ƙofar gari inda za a yi mata soro, sai kuma a kawo ƙyauren ƙofa mai kyau sai a saka, wanda shine ƙofar garin. Abin da zai baka mamaki, shi wannan ƙofar ƙyaure na ƙofar gari ba wai wani babba ba ne, amma a da sai su dinga ganin kaman babba ne. Yanzu yawa yawan gidaje ma wannan ƙyauren ƙofar da suke yi ya fi ma wancan na ƙofar garin na Kano, saboda a lokacin ana wucewa da jaki ne kawai da dai ɗan amalanke. Kafin ma dai wancan lokacin ba ma amalanke a wannan lokacin. To wannan ƙofar ta ishe su, wacce ta nan ne sarki in ya fita ta ƙofar, ko kuma wasu sun fita, ko gari yana zaune lafiya, tana buɗe.
Daga zarar an yi wa sarkin ƙofa magana ku rurrufe ƙofofi, su rufe. In ana ganin ko wasu za su kawo hari, sai ka ga an rufe gari. To ba mai cewa a buɗe dama, sai sarki ne zai ce a buɗe. Saboda haka da Yusa ya zo ya zana yanda ƙofar gari za ta kasance, aka gina, aka shafi, aka saka ƙyauren ƙofa, sai yi wa babansa magana cewar ya gama wannan ƙofa, saboda haka sarki ya zo ya ganta, ya sa wannan ƙofa suna. Don haka sarki ya taho. A wancan lokacin garin Kano baki ɗaya babu ma doki, saboda haka sarki ma akan jaki yake yawo. Saboda haka sarki ya hawo jaki ya zo ya ga ƙofar ta yi daidai yanda ake buƙata, inda ya yabo ya ce tabbas wannan ƙofa ta yi. Saboda haka an sa mata Ƙofar Ƙawaye. Shi dalilin sa wannan ƙofa Ƙawaye shine za mu ji yanzu menene dalili, saboda da dama za mu ga a wannan lokacin ana yin gine-gine kuma ana sa musu wasu sunaye, kamar yadda aka yi wannan makarantar mai suna Northwest, aka sa mata Northwest, daga baya aka sa mata Yusuf Maitama Sule. To kamar dai haka, kamar asibitin Hasiya Bayero, inda ake cewa asibitin Hasiya Bayero, irin wannan dalilan a ga wani ya yi suna a ce an sa wannan waje sunansa. To a wancan lokacin na Maguzawa ma shi ma ana yin wannan. Don haka ake ɗauko manya-manyan maguzawan sai a saka musu sunan wata ƙofa, kamar irin yadda aka sa ƙofar farko, wato ƙofar Kansakali, wanda shi Kansakalin shine babban ɗan Kano maƙeri wanda Kano ta ci sunansa, shine wato sunansa Damina, saboda ƙira da yake ta kansakalillika ake ce masa Kansakali. Wato ita kuma ƙofar Waika shine ɗansa na biyu wanda ya sa wannan suna don saboda shi ma kar a manta da su. Inda aka je ƙofa ta uku, ita ce ƙofar Danƙwai, ita ma aka sa wannan ƙofa Danƙwai. Daga baya kuma wani sarki ya canza sunan ta zama ƙofar Dawanau. To irin wannan dalilan ne yasa shi ma aka sa waccan ƙofa wato sunan Ƙawaye. Za mu ji me dalili. Ku biyo mu a wannan channel namu, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi comment, mu kuma za mu ba ku amsa. Dalilin sa wannan ƙofa wato Ƙawaye shine ita Ƙawaye ita ce 'yar Gimbar Jado, shi kuma Gimbar Jado shine ɗan Nisau, shi kuma Nisau ɗan Dala ne, wanda su ne 'ya'yan Gayya, wanda shine Gayya, wanda shine ainihin wanda ya kafa garin Gaya. Duk inda suka rinka hayayyafa, suka rinka hayayyafa, suka tara maguzawa daban-daban wanda suka rinka mulkin Kano a wancan lokacin. Kuma a wancan lokacin wanda ya fi ƙoƙari shine wanda za a ga yake da ƙarfin tsafi da tasiri a wajen dodo haka dai da tsafe-tsafe da ƙarfin jiki, shine yake iya zama sarki a wancan lokacin. Don haka shi wannan sarki na wannan lokaci, wato sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na farko, inda ya yi wannan lissafin, ya yi tunani, ya dubo tarihi, sannan ya gano su ne suka fara kafa Kano, shine aka sa wannan ƙofa Ƙofar Ƙawaye. Kuma ita wannan Ƙofar Ƙawaye tana nan a cikin gari, amma yanzu babu ita, sai dai gidaje wanda suka baibaye wajejen. Akwai ƙofofi da dama wanda yanzu babu su, saboda a wancan lokacin yanda aka shata ƙofofin ba su kai yawan haka ba, inda wasu sarakunan daban-daban wani ya zo sai ya rushe can, sai ya ƙara can, sai ya rushe can, sai ya ƙara can, har ƙofofin suka yi yawa, har aka fara samun irin su ƙofar Gadon Ƙaya, haka dai ƙari daban-daban inda aka ƙara wasu wanda kuma a lokacin da babu su. Don haka wannan shine dalilin da aka sami Ƙofar Ƙawaye, wanda ita ma a cikin birnin Kano take. Amma yanzu da dama saboda ta ɗau lokaci da rushewa kuma aka gina wasu da dama ba a san su ba, wanda tarihi ne yake kawo wannan. A wancan lokacin dai alamar da ake gane maguzawa, inda suka yi wani zane irin na maguzanci wanda suke ce masa shaushawa, wanda za ka ga an zazzana fuska, wanda shine Gayya a wancan lokacin ya dinga yi, wanda 'ya'yansa da jikoki suka ringa ɗauka suna yi, wanda shine ainihin zanen maguzawa wanda ake yi a wancan lokacin, wanda suke ce masa lemo. Sabida haka idan kuna bin mu a cikin wannan channel namu, za ku ga abubuwa na ban mamaki, za ku ji ku gani wanda zai ba ku mamaki da tarihi da za mu yi ta zaƙulo muku, muna kawo muku wanda mutane da ba su sani ba, za su ji shi a sauƙaƙe. Mu binciken namu ne.
Don haka sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action. Ku biyo mu a wannan channel ɗin inda za ku ga ci gaban wannan tarihi, mu ga wace ƙofa kuma Sarkin Kano Usman Gijimasu da shi da ɗansa wato za su je su gina, inda har za mu zagaye Kano, inda za mu ba ku tarihin wasu manya-manya da masu ƙarfi da aka dinga yi, wanda mutum ɗaya saboda ƙarfi da yake ji za a iya tare masa tifar ƙasa aƙalla bakwai, ya kwaɓe ta da ruwa shi shi kaɗai, ya tattaka ta, inda in aka yi wannan ƙasar za a zo a yi gini, a yi bulo, shi shi kaɗai saboda tsabar jin ƙarfi da yake a jikinsa. Za ku ji tarihin irin su Kundila, wanda in ya ga an ɗora a jaki kaya ma sai ya rinka kuka saboda tausayi da sauransu. Irin wannan dai, haka dai abubuwa daban-daban wanda za su rinka zuwa a wannan channel namu na Action Hausa TV.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idon ka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kina mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In za ki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai, munafukar banza, munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Sai da fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe, sabon Hausa series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannen miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna min ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗan ai gaskiya na faɗa. Mu je gidan, mu je.
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ran. Allah ya yi.